Mun ja shi ko? Muna cikin wato harfa alifil maqsura, ƙarshen diwani na huɗu, Awsaqul Ura ko? Ala ya Rasulullahi ya awsaqul ura wa ya Mustafa al-akwani ya sayyidal wara. To muna cikin sa ne, za mu tashi hazuntu lima alqa. To mu je.
Hazintu lima alqa wa rabbi kashifun.
Shau yake cewa hazintu, ya ce ina damuwa, na samu damuwa, lima alqa, saboda abin da nake haɗuwa da shi. Warabbiya kashifin, amma haƙiƙa Ubangiji na mai yayiwa ne jami'a kurubi, dukkanin damuwata Ubangiji zai yaye shi.
jami'a
Waqtirabal hudal a'la, kaji babbar damuwar tasa, baƙunci da baƙuncin wannan shari'a wadda take maɗaukakiyar shari'a, shine musulunci. Abu na addini gashi waduhun, amma a dinga ganin sa baƙo. Yanzu in ba baƙunci ba, yanzu la ilaha illallah ce za ta zama baƙo? Ko ba haka ba?
Shine.
La ilaha illallah fa za ka zo kana yi, sai a ce ka zo da wani abu. A'a. To in ka duba kuma haka ne, daman ya faɗa a cikin hadisi shi, ba da al-islamu gariban wa sai da gariban, hadisin Muslim. Addini ya fara baƙo, kuma haka kuma zai koma yana baƙon. Yawwa, to wanda ya ce wannan shine abin da yake damuna, in ji Shehu. Ganin yadda abubuwa na musulunci suka zama baƙi gurin al'umma. Yawwa, to so nake in ga wannan wato manar na musulunci ya tashi, abin da nake so kenan.
Na'am.
Da mitu.
Damitu lidarki laitani ra'ayta al-islam ta'alu ala al-ulya.
littadariki laitani arara Yace da mitu lidarki littadariki, ya ce ina kwaɗayin wato garskuwata. A tadaruki shine in ruskuda, wato in samu tadaruki, in samu ruskuwa a cikin musulunci, shine in ga musulunci ya ɗaga. Laitani, ya ce ina ma dai ni zan ga tutar musulunci ta alu tana ɗaukaka alal uliya absa kan dukkanin wani girma, in ga tutar musulunci tana ɗaga.
Ra'ayta al-islam
Kaga babbar manufa daga cikin manufofin Maulanmu Shehu Ibrahim, shi dai ga musulunci yana ɗagawa. Yawa, shi sa duk yawon da ya kaiwa da komowar da ya a cikin duniya, ya ce ba don wani abu ba ne in hau dutse in keta sahara, ya ce a rumu ridal bari linusrat dinihi, abin da nake nema kenan, ina neman yardar Allah, ina neman taimakon addini, wa abruzul jil jadidi misala, in kawo wani kwatance ga wannan addini. Ya ce ɗaukakan musulunci kawai nake buƙata. Shi sa ya je Faransa, ya je Ingila, ya je ina ne, ya je nahiyar Turai, ya shiga nahiyar Larabawa, ya shigo nan Afirka, kuma ba inda ya je bai musulantar da ulufu dubbannai ko ka ce ɗaruruwa na wanda ba musulmai ba. Ya musulantar, ya musulantar, ya musulantar. Yanzu ga 'ya'yansa nan, ga zuriyarsa nan, ga jama'arsa nan, su ma kullum sun musulantar, sun musulantar. Na taɓa gaya muku wannan, ba labari aka ban ba, a gabana.
Na'am.
Jikan Shehu, Shehu Hassan Cisse, a gabana ya sa aka yi wa Shehu waya, turowa ma yi, ya ce a gaya wa Shehu yi mun addu'a, na shiga ƙasar Norway, ina ciki wata ƙasa ce a Europe ne ko?
Na'am.
Norway. Ya ce amma alhamdulillahi na samu nasara, na samu mutum 70 sun musulunta. Mutum 70 a wannan tafiyar da yi. Shehu Hassan Cisse, jikan Maulana Shehu Ibrahim. Yawwa, Alhaji Aminu Hassan, duk kun san shi.
Na'am.
Shi ya turo ma ya ce zo ya gawa shi ya ma addu'a akan haka. A gabana na ga haka, ya ce a yi masa addu'a Allah da shi lafiya. Ya shiga Norway amma ya musulantar da mutum 70 a wannan tafiyar da ya zuwa ƙasar Norway. To banda in ka shiga America ko ba za su lissafi ba. Da albarka Maulana Shehu Ibrahim. To haka yake. Yawwa, to shine musulunci aka yi wa aiki. Yawwa, to shine kuma babban manufar Shehu. To mu je.
Yaqinan bi anna al-Mustafa qala sadiqan.
Yace tabbas haƙiƙa al-Mustafa abin zaɓi shugaba sallallahu alaihi wasallama ƙala ya faɗa sadiƙan yana mai gaskiya.
La yudriku Isa khayra sahabin ala al-musla.
Yace annabi Isa zai rusku haira sahabin fiyayyen mutane alal musla akan wannan addini wanda yake mafifici.
Fa kullaman
كفى كل من هذا الحنيفة دينه بأن يشبه القرن المزخرفة بشرى.
Yace ya isi duk wanda ya zamo wannan musulunci shine addininsa, an yi shi bi halƙarnin muzakka, yayi kama da ƙarni wanda yake wanda aka masa taskiya daga shugaba. Fati bushra, ya ce wannan ba ƙaramar bushara ba, wannan ƙarni wanda yake abin kamantawa da wancan ƙarnin. Yawa shine can hadisin da yake faɗa, hadisin Ibn Abi Shayba ne, liyudrukanna isal masihu min hadhihi ummati aqwaman innahum lamislukum aw khayrun minkum. Annabi Isa zai riski wata jama'a a cikin wannan al'umma, su wannan al'ummar irin ku ne ko kuma mafifita daga gare ku. Hadisi ne tabbatacce, Ibn Abi Shayba ne fitar da shi. To shine shau a nan ishara yake ga wannan hadisin.
نعم.
Na'am.
لئن بدأ الإسلام في دور غربة.
Asana nara amran yadib. To mu je.
عليه صلاة الله ثم سلام، لئن بدأ الإسلام في دور غربة أسانا نرى أمرا يطيبونه الماء، متى جاء دين الحق أصبح
دامغا بعد قريبا وهو في القدوة القصوى.
مسائل جل عزة وإلماك أيضا جارة آخر الدنيا.
ديننا صلاة وتسليم عليه أرادها
سريعا بجاه المصطفى ساند العقل، عليه صلاة من سناء أرادها جميع الذي آوى على وفق ما، فمن لي بتبليغ الرسالة إلى النقى، فيا جسم ما أغنى ويا دم ما فمنت له ساد المدائي راديا قبول سنائي والزيادات والحسن كلامي وأنقاسي ودرسي ولقل لئن لأمداء الحنين إلى اللقيا، رجوت من الممدوح فوزي بالتي تكاثر عن مادهونا ولا كروى على الهادي ببدء ومكتم، سلام على المختار كدما ولا شر، تيمم قلبينا وآماد زائنا وجسمي مع الأجسام أشدد بما ثنائي عليه قوت قلبي، فإنني حياتي على التيام والشوك والذكر، قليل سوى من حبني لودادي جفاني جهارا فالشكي إلى العشق، ذكرت الذي من ذكري وودادي سبالي وقتي والمدينة والبقى، ظلام وداد غير حب محمد عليه صلاة آخر دهر لم تمحى إلى غير الأمين صفات عليه صلاة كل وقت بهانا شفائي صلاتي مع سلامي كلاهم عليه وأصحابه هم الدولة الكبرى.
لام غرام صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. لئن بدا الإسلام في دور غربة.
Yace idan musulunci ya faru fi ɗauri gurbatin a cikin zamani na bakunta.
Asana nara amrin yatibu lahu mahaya.
To ya kusanta, ya kusanta, muna sa rai mu ga wani lamari ya ɗibi lahul mahaya, wanda rayuwa za ta yi daɗi da shi, shine me mu ga tutar musulunci tana ɗagawa.
Na'am.
Mu ga duk abin da ba musulunci ba Allah ya shafe shi.
Amin.
Ya ce a sana na razalika, tabbas in Allah ya dara mu ga wannan. Allah ya nuna mana.
Amin.
Amin.
Mata jaa dinul haqi asbaha damigan.
Ya ce ko yaushe ne addini na gaskiya shine musulunci ya zo, asbaha damigan, sai ya zamo duk abin da ba shi ba yana rushewa.
Fa'ada gariban.
Ko da yanzu a zahiri za ka ga wani abu yana kaɗawa, to amma wajen hujja duk abin da ka ɗauko ka haɗa shi da musulunci, sai musulunci ya make shi, ya makure shi.
Kuma duk abin da ba musulunci ba za a gan shi kamar kawarwai ne ya gashi kana ganin sa, amma wataran wataran ba a daɗe ba sai kaga babu, sai musulunci.
Na'am.
Ba a taba abu mai ƙarfi sai musulunci.
Na'am.
Sai addinin Annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda wanda ya zo da shi, shi ma ƙawiyin ne, ƙarfa ne.
Sallallahu alaihi.
Ya fi kowa ƙarfi.
Wane mutum?
Shi ma musulunci mai ƙarfi ne, addinin manzon Allah. Shekara dubu da wani abu da ɗaruruwa ana addini, ba kutun gwiwar da ba a yi wajen a murƙushe musulunci, amma Allah ya ƙi. Can inda santa ta kuffar take, nan ma musulunci tafiya yake yi, ba yadda za a yi. Ga Alƙur'ani nan yana nan, Alƙur'anin Annabi yana nan, ba yadda za a yi da wani abu koya ne a canza shi, ba zai canji ba.
La ilaha.
Duk abin kwa da ya zo, ka ba shi shekara 200, in littafi ne sai an masa wani dassi ma a ciki, amma ban da Alƙur'ani.
Na'am, wane mutum?
To mu je. Fa'a da gariban, kuma yana komawa bako.
Wa huwa fil udwati al-quswa.
Amma kuma yana cikin waje wanda yake mafi nesa, shine ɗaukaka.
Nusa'ila rabban jalla izzati dinina.
Shehu ya ce amma muna roƙon Allah jalla wanda yake ya girmama, izzati dinina, abinda muke roƙon Allah shine buwayar addinin mu musulunci.
Wa da magwa aidan jaharatan akhirat dunya.
Ya ce kuma ƙuru-ƙuru muga wato yadda magu ya shafe duk abin da ba shi ba akhirar duniya da kada har ƙarshen lahira.
Salatun wa
Musulunci malam, addini shine lamari.
Na'am.
Yawwa, kuma dole kowa a cikin zuciyarsa ya dinga burantar haka, ka dinga ji da za ka samu dama to akan musulunci sai dai ka mutu.
Na'am.
Da ka zo a wancan fil asar awwal, to kai ma za ka ɗauki kanka ka ba wa shugaba, ka mutu akan kare manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka mutu akan kare musulunci, sai ka dinga jin haka a cikin ranka. Yawwa, shine.
Nusa'ila rabban.
Shine mun faɗi.
Salatun wa taslimun alaihi arabiha.
Yace salatun wa taslimin, salati da taslimin alaihi ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Arabiha sari'an bijal Mustafa.
Yace da albarkacin wannan salati da taslimi in gani da ita zai zo ma ma'amulan abinda zaka gani din muje sari'an, abinda nake so in gani in gan shi da gaggawa.
Bijal
Bijahil Mustafa sanadal aqwa, albarkacin al-Mustafa wanda yake a sanadal aqwa, majingina wadda take mafi girma.
Alayhi salatun min sana Arabiha.
Kaji ba? Salati ya tabbata gare shi min sanaha, daga hasken wannan salati, arabiha, in gani da ita. To da wancan arabiha din da wannan arabiha din duk abu ɗaya suke nema.
Ahwa. Na'am.
Duk abu ɗaya suke nema.
Na'am.
Salatin wata salimin alaihi arabiha jami'al ladhi ahwa, alaihi salatin min sanaha arabiha jami'al ladhi ahwa.
Na'am.
In ga dukkanin abin da nake so, Allah wa bi ma ahwa, absa dacewa yadda nake so.
La ilaha illallah.
Ma'ana shine daguwar musulunci, ci gaban musulunci, yace abin da nake nema kenan. Na'am.
Famalli bi tablighi salami ila naqa.
Shehu ya ce wa zai lamunce min in isar da gaisuwa ta ilan naƙa, zuwa kwarin naƙa, waje ne a Madina. Wa zai lamunce min, wa zai taimake ni ya ɗauki gaisuwa ta ya kai ta kwarin naƙa?
Fa ya jismu ma adana.
Ya ce fa ya jismu, ya wa kai wannan jiki, ma abna, mamakin ramaka, mamakin ciwonka saboda soyayya, wa ya dam'u, ya kai wannan hawaye, ma ajara, mamakin kwaranya ka kai wannan hawaye, kullum kana ta zubar da hawaye yawa saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ma ajra.
Yana abitu bilal timmi saharana munshidan da zikirin lazi qattaba bada an wa mata ma usadil fil warqa layli wa jirat ko. Na'am, to muje.
Banintu lahu sardal madai rajiya.
Yace na lamunce masa sardal mada'i, jerantawar yabbai, shine abin da na bawa manzon Allah, shine lamana din. Kullun zan tai masa kirari, zan ta ambatan Annabi, rajiyan qabula sana'i, ina mai sa ran manzon Allah zai karɓi yabona.
Waziyadata wal husna.
Sannan kuma lillazina ahsanu husna wa ziyada, in samu ziyada, in samu husna, in samu aljanna, in samu ziyadatun ɗin nan, ita ce yardar Allah.
Na'am.
Yawwa, ko kuma ka ce ita ce ganin zatin Allah. Shine can kaga hadisin Muslimu can da ya kawo, yake cewa akan wannan lillazina ahsanul husna wa ziyada, yake cewa wato in an aljanna mun shiga aljanna insha Allah.
Amin.
To shikenan, Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa 'yan aljanna, to akwai kuma wani ƙari da zan muku. Sai ce, ya Ubangiji, kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana ni'ima kaza, wani abu kuma za ka ba mu kuma da yafi wannan? To Allah sai ya buɗe zatinsa. Idan Allah ya buɗe zatinsa, ‘yan aljanna muka gani insha Allah, sai ce fa ma a'tahumullahu shay'an habba ilayhim min an-nazar ila wajhi. Sai su ga a duniya ba abin da yafi duban zatin Allah daɗi. Duk abin da ake faɗa na aljanna, kaga zatin Allah ya fi wannan daɗi. Sannan za ka san ganin mawaƙa suke cewa aljanna sha zaman ki ga annabi, to ganin manzon Allah ya fi aljanna daɗi.
Wane mutum? Wane mutum?
Yawa, tunda in kaga zatin Allah, abu da za ka yi shuhudinsa na kamala, na girma, in dai ba allantaka ba, ko menene Allah ba manzon Allah.
Gaskiya ne.
In dai kakkace masa Allahu, amma duk wani abu da ka sani na girma, na ɗaukaka, mazaharinsa shine annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah karimu ne, to karamcin Allah yana gurin manzon Allah. Allah azimu ne, a gurin manzon Allah za ga azamar. Allah halimu ne, a gurin manzon Allah za ga hilmin Allah. Allah basiru ne, mazaharin wannan basarin a gurin annabi ne. Shi yasa ya gani ta gaba, ya gani ta baya, ya ga ko ina, komai baya masa shamaki. To tunda har 'yan aljanna ya tabbata a hadisi ganin zatin Allah ya fi aljanna daɗi, to ashe ganin manzon Allah ya fi aljanna daɗi.
Wane mutum?
Shi yasa kuma abin da zai shaida akan haka, dubi sahabbai. Mutum ana kakkashe su amma suna jin daɗi. To ai daɗin wannan ganin manzon Allah ne shagaltar da su, ba sa ganin, ba sa tunanin dukiyarsu, ba sa tunanin ƴaƴansu, ba sa tunanin kowa nasu, kawai Allah suke fuskanta saboda mushahadar manzon Allah da suke yi. Allah ka ba mu.
Amin.
To mu je.
Na'am. Na'am. Ilami wa anqasi wa dusi.
Yace kilami, alƙalamina, wa anqasi da tsimina, wa dirsi da takadduna, wa laƙalaƙi da kwaɗan harshe na.
Tahindu la'amdahi.
Duk wannan suna begantuwa ne la'amdahi, suna shokantuwa zuwa ga yabbaina, haninan dan shauƙi ilal luqya, dan begantuwa ilal luqya zuwa haɗuwa ga manzon Allah. Yawa, wa'annan kullum begantuwa suke akan ambatan annabi kawai dan shauƙantuwa ta zuwa in haɗu da manzon Allah. Shi al'arifin billahi, shi sufi, kullum abin da yake nema ruhinsa ya samu jam'i da manzon Allah, ya samu muraƙaba, daga nan kuma ya je ya samu mushahada a cikin ruhinsa, ya zama duk inda ya juya yana tare da Allah da manzon Allah a cikin ruhinsa. Yawwa, to shikenan, zuciya ta yi kyau kenan. In ba ta yi kyau, duk jiki ya gyaru, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi. Na'am.
Na'am. Rajautu min al-mamduhi.
Shehu ya ce ina ƙauna minal mamduhi, daga abin yabona. Me nake ƙauna?
Fauziya.
Fauziya shine rabona, in rabauta billati da abin nan da ƙasar an halmaduhuna, wanda masu yabo suka taƙaita gabarinsa.
an Wala garwa.
Ya ce babu kokonto, abin da duk masu yabo babu samu na farla, ni Allah ya bani.
Salamun alal hadi bi
Ya ce aminci ya tabbata alal hadi, ga alhadi shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Bi bar'in wa mahatamin, a farko da ƙarshe.
Salamun alal muqtar.
Salamun, aminci ya tabbata alal muhtari kidaman tuni, wala sharwa, babu tamka.
Tayammama qalbi na hawa Ahmad.
Ya ce zuciyata ta nufi na hau wajen jihar manzon Allah, da'iman zuciyata inda ta sa gaba manzon Allah. Yawwa, za'inan, zuciyar yana mai maraita.
Wa jismi ma al ajsami ashdid.
Ga kuma jikina ma'al adsami, tare da jikunan mutane a nan ƙasar Senegal. Amma zuciyata ga baki ɗaya kuma tana Madina, tana hadaran manzon Allah, nan ta fuskanta.
Ashdid bima alqa.
Ya ce kai, mamakin tsananin abin da nake haɗuwa da shi. Kai ka san wanda yake cikin wannan halin shi ya san abin da yake ɗanɗana.
Na'am.
Yawwa, me yake cewa? Mara izin lazzatin bi mararatin wa altazu in gari yuqasil matalifa. Yawwa, ya sadarin baitin yake? Fa izzun bi zullun lazzatin bi mararatin wa altazu in gairi yuqasil matalifa. Yawa, yana gashi kana ganin cikin daɗi yake, ka da ka same cikin AC, cikin ga abinci masu kyau, ga bayi ga, amma kuma shi ya san abin da yake ɗanɗana a cikin zuciyarsa, saboda abin da yake gogayya da shi na asrarin Ubangiji a cikin duk wannan abin ba a gabansa yake ba. Yawa, to mu je.
Na'am.
Sana'i alaihi.
Sana'i alaihi qutu.
Kirari na ya tabbata gare shi.
Qutu qalbi.
Sana'i alaihi, kirari na a gare shi, qutu qalbi, shine abincin zuciyata. Yawan ambatan manzon Allah da nake yi, to wannan shine abincin zuciyata, abin da yake cika mun zuciyata kenan.
Fa hayati Tahayami, na'am.
Fa innani ala tahayami. Haƙiƙa ni ina kan wato su gigita ta soyayya, shine tahayamu kenan. Ina cikin wani hayamani. Kaga ka san soyayya mataki mataki ne. Shine can ke cewa abal qalbi illa an yakuna mutayyama halifa garam bin nabi muhayyama. Ina cikin wani dan tahayani, wani gigita a cikin sha'anin soyayya. Ka san akwai matakin da za ka kai a cikin soyayya sai a ganka ma uwa mahaukaci mahaukaci.
Na'am.
Yawa, to amma kuma ba hauka ba ne. Yau sai dai Allah ya lulluɓe mutum da kamalarsa, to abin sai ya koma ruhi. Shi wannan hauka ta hayamu din sai ya koma cikin zuciya. Zuciya ce za ta zama tana cikin jununi na soyayya, amma kuma a zahiri kafi kowa nutsuwa. Shine ce fa inni ala tahayami, ni ina kan wannan gigita wa shauƙi, ina kan shauƙin annabi.
Wa shauƙi. Wa zikra.
Wazzikira, ina kan ambatan manzon Allah, hayati, tsayin rayuwata akan abin da nake kenan. Shehu kenan.
Khalilun suwa man habbani liwudadihi jafani jiharan Fashaqiyu ila al-ashqa.
Fashaqiyu. Yace khalilun, masoyi, duk wani masoyi na, jafani, wannan yayi mun wauta, ya cuce ni. Suwa mana habbani liwudadi, sai wanda ya so ni saboda soyayyar manzon Allah, wanda ya so ni saboda ya ganni ina bin annabi, saboda ya ganni na ɗan fara da manzon Allah, saboda ya ganni khadimin manzon Allah, saboda ya ganni ban ni da abun so sai annabi, saboda ya ganni tabbatacce akan sunnar Manzon Allah, saboda ya ganni da'iman samiri kitabillah, cikin karatun alkur'ani nake. Wanda ya so ni dan haka shine masoyina. Amma wanda ya so ni ba dan haka ba, shau ya ce wannan ya cuce ni, ye mun wauta. To kaji duk wani bawan Allah dan abin da ake son sa kenan, saboda haɗuwarsa da annabi.
Na'am.
Amma duk wanda ba a ga jinginarsa da manzon Allah ba, kowane ne sai a rabu da shi.
Wane mutum, na'am.
Manzon Allah shine muhabbubul lahi, to shine abin son halitta ga baki ɗaya. Yawa, shi yasa duk wanda kuma za ga ya kaucewa manzon Allah, ya saba manzon Allah, ga kowane inda ya kaucewa annabi, kowane ne sai ka bar shi, sai ka rabu da shi. Kowane ne inda ya kaucewa manzon Allah sai ka rabu da shi. An fahimta?
Na'am.
To kaga su shehunne da ake riƙe, kaga makasadi a cikin riƙe su kenan, saboda jinkinarsa da annabi, saboda taƙawarsa, saboda shi yasa a can hadisin Turmuzi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake wata addu'a, yake cewa Allahumma ni as'aluka hubbaka wa hubba man yanfa'ani hubbuhu indaka. Allah, ina roƙonka sanka da duk wanda sansa zai amfane ni a gurinka. Me wannan siffar sansa zai jaka zuwa ƙara taƙawa, ƙara soyayyar Allah, neman yardar Allah, soyayyar manzon Allah. Amma in ya zama ka san mutum ba dan wannan ba, to wannan ba abu ne mai kyau ba. Gashi dai aka yi faɗa Jafani. Shi yasa komai a dinga sanin abu a tsari ake yin sa.
Na'am.
Shi harkar sufanci abu ne wanda yake a tsari. Su wannan shugabannin namu lamarin su a girke ki akan shari'a. Yawa, sai dai wasu mabiya wanda ba su fahimta ba su zo kuma su yi ta shirme a ciki, to wannan ba a dakata tasu. Shi kuma mai inkari in ya gani da su ne ibra a gurinsa, su zai ɗauka, sai shi kenan sai kuɗin gore ta ita ga faɗan maganganu ga kowa. To mu je.
Zakartu allazi min
Jaharan, a bayyane, fashaqiyu, Wanda yake shaqi, ila al-ashqa, can zai tafi gurin mafi tsiyata, shi kuma sa'idu zuwa mafi azurta.
ila al-ashqa.
Na'am.
As-sa'id ila. Na'am.
Mu je.
Zakartu allazi min zikrihi wa wudadi.
Yace na ambaci wannan wanda saboda ambatansa ne da kuma soyayyarsa.
Safaliya waqati.
Yace lokaci na ya tsarkaka gare ni, lokaci na yayi min daɗi.
Wal madinatu.
Madina ma ta yi min daɗi.
Wal baqaha.
Saboda ambatansa, saboda soyayyarsa da na je Madina, sai Madina ta yi min daɗi. Wani kuwa ba hannun da yake kai shi ba. Wal baɗaha, Maka ma ta yi min daɗi saboda shauƙin annabi. Ni in na je Maka, in na fuskanci Hadar Aswadi, Sai in ce yanzu wannan Hajar Aswad shugaba ya kalle shi, shugaba har ya taɓa shi. To wannan ne yake samun daɗi, nake jin alfahari da wannan. Wa hasbi ara sha'ar ra'ahu Muhammad wa anzala ardan kana fiha wa zayin. In na zo maka yanzu da shugaba ya kaiwa da kowa anan, in na je Madina ina tunanin cewa da hasha su khairul alamin da finu, yanzu shugaba yana garin nan. To wannan abin ya sa min rayuwa ta ta yi daɗi da kuma soyayyarsa. Zalamu.
وداد غير حب محمد.
Shehu ya ce wuda da gairu hubbi Muhammadin, son wani ba manzan Allah ba, ko ba wanda ya ɗan fara da annabi ba, ko ka so wani ba saboda manzan Allah ba, zalamun wannan duk duhu ne.
عليه صلاة آخر
Salati ya tabbata gare shi akhirar dara, daga salatin har ƙarshen zamani, lantun ha ba za a shafa wannan salatin ba. Yawa salatin zai ta tafiya, shine can uke cewa alayhi salatun da'iman lam tufattaki. Salati ya tabbata ga shugaba, salatin da lan tufattaki ba a buɗe ba, kullun salati sabu. Allah ya tawo manzon Allah
صلى الله عليه وسلم. غرام إلى غير الأمين.
Kuma fa duk irin wannan maganganun da ake akan sha'ani na shugaba, ake faɗar darajar shugaba da wato fifiko na shugaba, da wanda duk wani in dai ba Allah ne ya faɗa ba, kowane ne zai faɗa, manzon Allah ya fi ganan. Kamar a teku ne a ɗauko ƙwayar zarra a yi ta faɗa, shine abin da duk duniya aka faɗa da wanda za a faɗa. Kamar a teku ne a ɗauko ƙwayar zarra, to ƙwayar zarra na ake ta faɗa akan daraja ta manzon Allah, ragowar tekun duk ba a shiga ma ba a sani ba. Kamar haka ne akan irin abin da Allah ya wa annabi. Kaka ɗauka an faɗi wannan manzon Allah an faɗi ko a'a, manzon Allah ya wuce nan, saboda manzon Allah ya fi ƙarfin kowa. Duk wanda ka sani yana zancen manzon Allah, yana magana ne akan abin da Allah ya buɗe masa. Amma haƙiƙar manzon Allah, sanin haƙiƙarsa ya fi ƙarfin kowa sai Allahu.
صلى الله عليه وسلم.
Kowa ne sanin haƙiƙar manzon Allah ya fi ƙarfinsa, kuma ya faɗi manzon Allah yadda annabi yake a gurin Allah ya gajiyar da kowa. Ban ɗauki kowa ba in ba Allahu ba. Garamu ya ce bege
إلى غير النبي سفاهة.
Zuwa wani manzon Allah, ka dinga yaban wani ba annabi ba, safahatun. Shau ya ce wannan shine haƙiƙanin wauta.
عليه صلاة كل وقت
Wauta kenan ka yabi wani ba annabi ba, ka ɗimauta cikin begen wani ba manzon Allah ba, abin da ya ɗan fara da annabi ba, ko sahabbansa ko ahlul baiti, ko kuma a'a soyayya wadda soyayyar da Allah ya yarda wadda ita ma za ta zaka zuwa ga soyayyar manzon Allah. Yanzu kamar son aure, wannan gaskiya ne, ka so iyalanka, ka so abubuwa na addini, ka so abokanka, ka so iyayenka, wannan duk so ne na addini. Yawwa, to amma ka ɗimautu da wani abu ba shi ba, to wannan safahatun ne, wauta ce. Yawwa.
عليه صلاة كل وقت
Yace salati ya tabbata gare shi kulla wakatin, kowane lokaci, da hana haya da albarka salatin nan kuma na haya muke rayuwa. Amma fa ita irin wannan safaha din da yace garamin ila ghairil amin safahatun, ita kuma duniyar ba ta zauna ba wani zubin sai da safahatun din, ai sai da wautar. Duk akwai duk abin da ga Allah ya akwai hikima. Yanzu wanda Allah ya buɗe musu irin wannan mashadin, in aka ce kowa haka yake, duniya kuma ba ta zauna ba. Shine shi yake faɗa, yake cewa laulal hamqa la kharabatud dunya, da ba don wawaye ba sai duniya sai ta rushe ga baki ɗaya. To a yanzu misali idan aka ce kowa ya wadata, ai ba za ka sani aiki ba, zan saka aiki ba. To amma Allah sai ba wani wani abu, sai wani ya tafi nema, sai Allah ya azurta wannan da wannan. Yanzu wasu Allah ya musu albarka, duk abin da ake faɗa su su ci takawa, soyayya, imani. Wani kuma Allah bai bashi ba, yana nema, to sai ya tafi gurin wannan, sai ya tafi neman albarka, sai Allah ya azurta shi da wannan. Ƙarshen ta ma ya zo ya fi shi. Amma in ya zama ni in kai kai ini, ko sauraron ka na yi? A ba zan saurare ka ba. Yanzu nan duk munan malamai ne, duk nan duk kowa ya abin da ka sani na sani, zan saurare ka? Ficewa ta zan yi. To amma sai ga wannan ya sani, wa'annan ba sani ba, sai Allah ya kora ku ji gurin wane ya faɗakar da ku. Wannan mai kuɗi ne, wannan bashi da shi, sai Allah ya matsa shi. Wani zubin sai ya ce wani abin ma kaga uwa hauka ne, ya ta gina gidaje ba zama zai ba. Nan ku Allah ya matsa shi ne don wasu su ci abinci.
To duk irin wannan, duk abin da ga Allah ya yi akwai hikima. Su ma mahajuban duk akwai hikima a cikin da Allah ya yi su. Duk abin da ga Allah ya yi akwai hikima a ciki.
نعم.
To kai sai ka gode wa Allah da Allah bai sa ka a janibin shimali ba, sai Allah ya yi ka a yamini din.
نعم نعم.
Mun gode wa Allah.
شفائي صلاتي مع سلامي كلاهما.
Yace shifa'i Warakata salati da salati na ma salami da gaisuwa ta ga baki ɗayansu ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama Da kuma sahabbansa.
عليه وأصحابه. وأصحابه. هم الدولة الكبرى.
Wato ali da sahabu su yake nufi da ashaba din. Ali da sahabu wayannan da abin da ya danganci shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma daulatul kubra, su ne daula mafi girma, babu daula mafi wannan. To alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
To alhamdulillah, ƙara annabi wasila, ƙara shau karama. Akwai suna da za a yi, akwai Malam Ibrahim mai ashafa, Allah ya ba mu ɗa a gurinsa. To za a yi suna yau, za a sa ɗan Muhammadu Ɗayyib. Da fatan Allah ya raya shi, Allah ya raya yaron mu, Allah kuma ya sanya masa albarka, ya ba shi albarkar shehi da mu da shi duk baki ɗaya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma malam mai ashafa, Ubangiji Allah daman da shi lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Da duk ƴan uwa waɗanda suke nufin zuwa Madina, su ma Allah ya kai su, Allah ya kai su, albarkar shi kuma Allah daman da shi lafiya, Allah daman da shi lafiya, Allah ya karɓi ziyara, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.